A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Wa ba'd, yan uwa masu kallon mu da kuma saurare, salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A kai tsaye yan uwa, kamar yadda kuke gani, kuna tare da ni Yahaya Sahabi Assankawi, mamallakin cibiyar Assankawi Native and Islamic Medicine Kano, cibiyar magungunan gargajiya da kuma harkar addu'a. A ita ce take gabatar muku da fassarar mafarkin wato karatun Alkur'ani a cikin bacci. Menene ma'anar wanda ya ga yana karanta Alkur'ani a cikin bacci? Menene fassararsa? To wannan shine abin da za mu yi a yau insha Allah a cikin wannan shiri namu. Don haka kamar yadda yan uwa suka sani, wannan cibiya tamu tana nan a cikin garin Kano, kuma tana da nambar waya da take amfani da ita ta hanyar WhatsApp ko kuma direct kira, musamman yan uwa da suke ƙoƙari wato dan ganin sun yi mu'amala da mu ko kuma neman fassarar wani mafarki da kuka yi kuke so a fassara muku. A wannan namba da ita za ku yi amfani domin tuntuɓar mu direct kira ko kuma ta hanyar WhatsApp, ita ce 07066677916. Za ku ga ga nambar nan a jikin sikirin, da ita muke yin WhatsApp, kuma da ita za ku iya kiran mu domin kulluwar alaƙa a tsakaninmu. Kuma wannan cibiya tamu tana harhaɗa magunguna kamar irin su maganin basir, sanyi, typhoid, malaria, ciwon ulcer, HIV and AIDS, maganin hawan jini da kuma abin da ya shafi wato magani na ƙarfin maza. A ɗaya ɓangaren kuma akwai sabulu da muke haɗawa. Wannan sabulu yana da matuƙar amfani, musamman 'yan uwa da suke bibiyar mu ta hanyar Facebook ko kuma YouTube sun saba amfani da wannan sabulu, da kuma waɗanda suke zuwa gida ma domin yin mu'amala da mu sun san wannan sabulu. Wannan sabulu yana da matuƙar tasiri sosai a ɓangaren karya sihirin jiki, lalata binne, matsalar lalacewar harkokin kasuwa, kore shaiɗani daga jikin mutum, matsalar cuta majahuliya wacce take fama take damun mutum. A je asibiti a yi awo a ce babu, a dawo gida cuta ta damu mutum. To albarkacin manzo Allah sallallahu ana amfani da wannan a yi wanka kamar yadda ake wanka da normal sabulu. Idan mutum ya fito da danshi danshin ruwa a jikinsa, akwai hayaki da ake yin amfani da shi a turara jiki. Albarkacin manzo Allah, sihiri a jikin mutum, shaidani a jikin mutum, matsala ta abin da ya shafi rashin kwarjini da haiba, farin jini a cikin mu'amalolin rayuwar ɗan adam, ko kuma ɓangaren samari da 'yan mata, albarkacin manzo Allah sallallahu za a samu warwara kuma za a samu mafita. A kamar yadda 'yan uwa suka ji a baya, mun yi magana cewa a yau za mu yi fassara na abin da ya shafi wato mafarkin karatun Alkur'ani mai girma, inda kowanne ilimi kamar yadda muke bayani a kullum ana nakalto shi ne a ƙarƙashin wato a fahimtar da magabata suka fitar kuma suka tabbatar akan wannan ilimin. Da haka duk abin da muke yi ba wai da ka muke yi ba, muna yi ne a ƙarƙashin fahimtar malamai kamar irin su Ibn Sirina, kamar irin su Abdulgani Annabulsi da irin su Ja'far Sadiq da shauran malamai waɗanda suka shahara wato a ɓangaren fassarar mafarki. Da haka ƴan uwa, malamai sun yi magana sosai akan wannan matsalar kuma maganganu da yawa, sai dai mun ɗauko muhimmatu daga cikin maganganu waɗanda idan ka haɗe su a cikin maganganun malamai gaba ɗaya za su fitar ma natija ƙwaya ɗaya. Suka ce wato idan mutum ya yi mafarki yana karanta Alƙur'ani a cikin baccinsa, yana karantawa normal ba tare da wato ya canja ma'ana ko ya samu wata matsala ba, yanda Qur'ani ike a haka ike karantawa, ya ce to ishara ce ta wato shi karatun na Alƙur'ani mai girma ba tare da an canja ma'anarsa ba, an canja harafinsa ba, to ishara ce ta wato riskar alkhairi, albarka mai tarin yawa, tare da gushewar kunci da kuma damuwa da saukar nutsuwa a tare da ma'abocin wannan mafarkin. Yawa, idan mutum ya yi mafarki yana karanta Alƙur'ani tartilan ba tare da ya canja wata ma'ana ko ya canja wani harafi ba, to hakan yana ishara akan wato zai riski alkhairi mai tarin yawa, albarka mai tarin yawa, gushewar kunci da damuwa a tare da shi, tare da saukar nutsuwa da kuma kwanciyar hankali a tare da shi. Ya ce idan mutum ya yi mafarki yana karanta Alkur'ani, to hakan yana ishara akan wato Allah subhanahu wata'ala zai arzuta shi da wani arziki mai yawa, wanda wato kuma ba da nisa ba, a kankanin lokaci Allah subhanahu wata'ala zai riskar da shi wannan alkhairin, wannan arzikin, wannan albarkar. Malam ya ce wato karanta Alkur'ani a cikin bacci yana ishara akan wato ɗaukakar matsayin wanda yake karantawa da kuma alfarmarsa, tare da kuma wato ishara akan wato mutuwa da imani da kuma kyakkyawan aiki.
Ya ce wato karanta Alkur'ani mai girma yana ishara akan umarni da aikin alkhairi da kuma hani daga mummunan aiki. Haka karatun Alkur'ani yana ishara akan wato idan mutum yana karantawa da sauti wanda yake mai kyau, kana karanta Qur'anin a daidai, baka bata ba, baka canja ba, kana karantawa kana yin kira'a mai daɗi, to hakan yana ishara akan wato tabbatuwar mutum a cikin bin Allah subhanahu wata'ala. Amma wanda ya ga yana karanta Alkur'ani kuma yana canja ma'anarsa, yana canja harafinsa, to hakan yana ishara akan za a bashi wata amana kuma zai ci wannan amanar, ba zai amintar da wannan amanar da aka bashi ba, ba zai cika alkawari a bisa wannan amanar ba, ba zai mutunta ta ba, ba zai kimanta ta ba. Don haka ƴan uwa, wannan shine a taƙaice kenan wato a cikin fassarar mafarkin karanta Alkur'ani a cikin bacci. Wala Allah, idan Allah subhanahu wataala ya ba mu iko da dama, za mu ci gaba daga inda muka tsaya, ko mu zo da abin da ya shafi wato suwar a sura kaza idan ka karanta kaza ne, sura kaza idan ka karanta kaza ne, za mu iya zuwa da wannan insha Allah. Muna fatan idan a Facebook kuke bin wannan karatu, ku yi following ɗinmu, sannan ku yi mana share. Idan a YouTube ne, ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, kuma ku yi mana share, domin duka wannan abin da muke yi muna yi ne domin amfanar da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kamar yadda yan uwa suka sani, wannan cibiya kamar yadda take haɗa muku waɗannan magunguna na gargajiya, tana tura saƙonta a ko'ina a faɗin Najeriya har ma da ƙasashen waje. Matuƙar alaƙa ta ƙullu a tsakaninmu kuma ka ba mu full address, to muna da agent a cikin garin Kano wanda za mu tura saƙo har garin da kake ko ƙasar da kake ba tare da insha Allah an samu matsala ba. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya riskar da mu dukkanin alkhairi, ya amintar da mu daga dukkan sharri, alfarmar majinginar mu Annabi alaihi salatu wassalam. Kuma wannan cibiya ta mu tana aiki na abin da ya shafi wato cire aljanu daga jikin mutum, ko a mace wacce aljanu suke zubar mata da ciki, ko mace wacce aljanu suka hana ta aure, ko kuma namiji wanda aljanu suke lalata mu'amalolinsa na harkar kasuwa ko abin da kama da haka. Duka ko a ina mutum yake muka ƙulla alaƙa da shi, muna cikin garin Kano, za mu iya kore aljanu ko shaiɗanun da suke tare da shi da himmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai ayyuka daban-daban, muna mu'amala da 'yan kasuwa da 'yan siyasa da shauran 'yan uwa duka domin amfanar da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna fatan Allah subhanahu wataala duk wanda zaka kulla alaka a tsakaninmu da shi, matuƙar alaƙarsa ba za ta biya ba, muna tawassuli da himmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah kada ma ka kulla alaka. Muna wa Allah subhanahu wataala godiya har kullun a addu'ar da muke yi kenan. Shi sa duk lokacin da Allah ya kulla alaka a tsakaninmu da wani, to muna kaddarawa lokacin fitarsa daga damuwarsa ne, shi sa aka kulla alaka a tsakaninmu da shi. Muna fatan Allah subhanahu wataala yi mana kyakkyawan ƙarshe, ya laddafa mana, ya ba mu ya yi mana afuwar munanan ayyukanmu, ya ba mu ladan kyawawa albarkacin wanda muka jingina da shi, Annabi alaihi salatu wassalam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assankawi TV.